Malaman fiƙihu sun wato faɗi waɗansu abubuwa da suka ce yana daga cikin mustahabbai da za a kiyaye idan ka zo tsarki. Waɗannan abubuwa ku tsaya ku ji su. Na farko, malaman fiƙihu suka ce idan ka zo za ka yi bawali ko za ka yi bayan gida, to ka tsuguna ka dogara a ƙafarka ta hagu, kar ka dogara a ƙafar dama. Wannan malaman fiƙihu da yawa sun faɗa, sun dogara ne da hadisin Suraka Ibnu Malik, inda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da cewa mu rinka dogaro akan kafar hagu, kafar dama kuma mu kafa ta. Sai dai wannan hadisi da'ifi ne. Malam Ibnu Uthaymin a cikin sharhinsa na Bulugul Maram ya ce wannan hadisi tun da da'ifi ne ba za mu yi aiki da shi ba, sai dai amma idan akwai wani dalili na harkar lafiya, kafarka tana da matsala, ko kuma hanyar da ka ji cewa ta fi maka dacewa, sai aka bar abun a buɗe, mutum yadda ya ji ya fi masa sauƙi. Wani yana da ƙibar da ba zai iya dogaro akan ƙafa biyu ba sai ɗaya. Wani yana da lalurar da za ta sa ba zai iya dogaro a ƙafa biyu ba sai ɗaya. To duk yadda ka samu dama haka za ka yi, ba dole ba ne ka dogara akan ƙafa ta hagu. Ina fata an fahimta. Amma in buƙata ta lazimta maka yin amfani da kafar hagu, shikenan sai zama wannan hadisi ya maka aiki a irin inda kake buƙata. Fa'ida ta gaba a cikin wannan shine malaman fiqihu sun ce idan mutum ya gama bawali, kafin ya yi tsarki ya yi abin da ake ce annaturu, shine mutum ya matso fitsarin kamar yadda ake yin amfani da idan ana tatsa daga hantsar dabba domin nono ya fito. To shi ma mutum ya yi amfani da yatsunsa sai ya matso wato robar fitsarinsa, sai ya zama fitsarin da ya makale a ciki ya fito. Su kuma sun dogara ne da wani hadisi cewa idza bala ahadukum falyantur zakarahu thalathan, idan ɗayanku ya yi fitsari to ya matse al'auransa sau uku. Wani hadisi Imamu Ahmad ya ruwaito shi, amma hadisin da'ifi ne. Ibnu Hajar ya kawo shi a cikin Bulugul Maram kuma ya nuna rauninsa. Malam Ibnu Uthaymin, Allah ya masa rahama, yake cewa wannan hadisi da'ifi ne, walillahi alhamd. Haka ya ce, ya ce mun gode ma Allah da hadisin ya zama da'ifi ne. Yace saboda wannan hadisi in an ce haka yake to ya ci karo da harkar kiwon lafiya. Shekul Islam Ibn Taimiyya ya ce ai bincike ma na lafiya ya nuna cewa wato mutum ya ce zai rinka matse bututun al'aurarsa wai saboda fitsari ya gangaro, to na farko yana jawo wa mutum waswasi, kuma yana jawo wa mutum salas, saboda wato mafitsarar mutum, bututun fitsarin mutum ai kamar hantsa ne na dabba. Idan ka zo kana tatse nono na dabba, in ka kama ka matse kana ja ɗin nan, to wani kuma sai sake shigowa. To haka ne shi ma kana kama in ka matse wani zai sake zuwa wurin. Kar ka ɗauka matsewan zai hana fitsarin, zai ƙara jawo wani ne. Sannan kana fara gwada irin wannan, to kullum in kai fitsari zaka ji wani kuma yana ɗiga daga baya, shi yana kawo salas. An fahimta ko? Don haka mutum ya tsuguna ya yi fitsari ya ji ya gama, kana gama kawai ka yi tsarki, kar ka ce zaka wannan matse matsen. An fahimci wannan? Sannan matsalar wannan matse matsen, in ka ce haka ne, to mace kuma ya za ta yi? Ka kuma duk hukuncin da muke karantawa ya shafi maza, ya shafi mata. Ba abin da za ka raba su sai abin da manzon Allah ya raba sallallahu alaihi wasallam. Dukkan mu talakawansa ne. Ba za ka ce wannan hadisi ya shafi maza, wannan bai shafi mata ba, sai dai inda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba. Tunda babu inda ya raba, wannan hukunci bai zauna ba. An fahimta? Fa'ida ta gaba ita ce malaman fiqh suka ce idan mutum ya zo yin tsarki, wannan yana daga cikin abin da nake so ku saurara shi, wannan yana da kyau ƙwarai da gaske. Mutum idan ya zo yin tsarki, to mutum ya fara wanke gaba kafin ya wanke baya, idan mutum ya yi fitsari kuma ya yi bayan gida. Kuskuren da mutane suke shi ne mutum ya dagula hannunsa ya ce zai haɗa duka tare, ko kuma ma ya fara wanke baya ya dagula hannunsa da najasa kuma daga baya zai ce zai wanke gaba. An fahimta? Abinda malamai suka ce abinda ya fi shine mutum ya zuba ruwa da hannun dama akan hannun hagu, Hannun hagun ta gabansa sai ya wanke gaba, sannan sai ya maida mazubin ruwansa ta baya, sai ya rinka zuba ruwa, sai ya sa hannunsa kuma ta baya, sai ya wanke bayan. Sai ya zama lokacin wanke gaba ta gaba, lokacin wanke baya ta baya. Wannan yana daga cikin abin da mutane da yawa ba su gane shi ba, kuma yana da matuƙar muhimmanci wajen ya zama mutum ya fi tsarkake kansa, ta yadda yana gamawa shikenan ya gama tsarkinsa, sai dai ya wanke hannunsa. Ina fata an fahimci wannan. Kuma yana ɗaya daga cikin abin da ake so iyaye su rinka koya wa yara tun suna ƙanana. In mutum ya saba, bai buƙatar sai yanzu ya ji karatu ya koya. Al'adu na mutane da yawa suna koya wa yara yadda ake tsarki. Yana daga cikin kuskure mu kuma ba a koya wa yara tsarki. Don haka uwa ya kamata ta koya wa 'ya'yanta tun suna ƙanana. Kuma wannan abun yana daga cikin abun da ke yawan kawo wa yara mata infection, so da tun suna yara sun saba. Ana fahimta ko? Saboda haka idan suka zo suna yin tsarki, suna wanke inda najasa take, kuma suna daɗa kwaɓawa, to sai ya zama ƙwayoyi na cuta za su iya shiga, sai ya zama ta tashi tun tana ƙarama tana da infection. Amma in aka koya mata cewa in ta zo tsarki ana raba tsakanin wajen fitsari da wajen da dubura, don haka in aka zo wanke wajen fitsari sai a wanke ta gaba, sai a mai da hannu ta baya kuma sai a wanke wancan shi ma, kuma kafin a wanke sai an sa wani abu an goge, ta yadda zai zama ba dattin zaka wanke ba, zaka ƙara tsaftacewa ne. An fahimta? Allah ya sa mu gane. Sai fa'ida ta kusa da ƙarshe ita ce, waɗansu malamai suka ce ka ajiye butar a ɗan gefe, ta yadda in ka gama za ka matsa ka je wurin butar kafin ka wanke. Kar ka ajiye butar a kusa da kai. Wannan zai yi amfani ne idan ya zama wurin zai iya sa ruwan ya iya tartsatsuwa. An fahimta? Amma inda ka ga cewa baka da wannan matsalar, to duk inda ka ajiye butar ka ta yi. Amma in ka san da cewa ruwan zai iya tartsatsuwa, to ya zama ka ajiye butar ka a gefe, sai ka gama sai ka matsa wurin butar kafin ka yi tsarki. Fa'ida ta ƙarshe ita ce, mutum wato bayan ya gama, to sai ya wanke hannunsa. Wannan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Bayan ya gama tsarki, in ya fito daga banɗaki, to sai ya sa hannu sai ya goge a ƙasa, sai ya wanke hannunsa. Wannan yana daga cikin abin da yake da kyau, ka yi amfani da sabulu bayan ka gama tsarki ka wanke hannunka. Idan baka da sabulu, ka sa ƙasa. Idan babu ƙasa, ka sa duk abin da ka sa ya zama ka wanke hannunka. Amma ba mutum ya je ya tsarki ya dawo kuma hannunsa yana wari ba. Waɗannan su ne abubuwan da lokaci ya ba mu dama muka faɗa, kuma su ne fa'idojin da Allah ya sa muka fitar da su ƙarƙashin waɗannan hadisai na babu listijmari wa listinja. Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji, ya ba mu damar aiki da shi.